A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alim wannan majmu'a na Ahkamur Ramlu wal Kaffi, afwan, wal Asrar. To barka da wannan lokaci. To kamar yadda muka saba taimakon juna ga baki ɗayan mu almajirai, muna taimakon juna akan matsalolinmu na yau da kullum, wanda zan yi magana ne yadda ake yin wani istihara, yadda mutum zai yi kansa istikara ba tare da ya je wajen malami ba. Amma dai wannan takaitaccen istikara ne, an fahimta? Don akwai istikarat da daman gaske waɗanda ake yin su, wasu zaka ga idan ana yin su har da ruhani a ciki, wasu kuma da jinnu, wasu kuma babu jinnu a ciki. Istikara ne kawai mutulakan. Ya danganta, shi bincike nau'in kala ne daban-daban, an fahimta? Yauwa, akwai bincike da ake yi ko da ta hanyar ramli, akwai bincike da ake ta hanyar hisabi, akwai bincike da ake ta hanyar tafin hannu, kai har da faratu na sawu ana yi. Wani kuma idan kuka yi ido huɗu to ya riga da ya san abin da ke tafe da kai, an fahimta? To wannan ilimummuka ne da daman gaske wanda Allah subhanahu wata'ala ya bai wa su manzansa da iyalan gidansa tsarkaka. Shi kuma manzan Allah dukkan wani ilimi Allah subhanahu wata'ala ya tattara masa, kamar yadda hadisi ya zo daga manzan Allah cewa yana cewa ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha, ni ne ƙofar, ni ne birnin ilimi, in ji manzan Allah kenan, wa Aliyun babuha, Ali kuma shine ƙofar wannan birni ɗin. To dukkan wani ilimi da ake magana tabbas akwai shi a doron ƙasa, sai dai ya dawo wani shi mai yin karatu akan wannan ilimin wala Allah ya samu kuskure wajen fassara ilimin yadda yake, saboda shi ilimi baya ƙarya, sai dai shi mai fassara shi ya samu tuntuɓen harshe, an fahimta? Kamar yadda da dama na ga wasu sukan fassara ramli ba tare da ma kawai in an fassara wata ƙasar kawai ka san dai an yi kawai abun da aka yi ne, amma ba haƙiƙanin abun da yake ba kenan, an gane? Yawwa, don a haka ne ma yasa a baya har muka buɗe makaranta da muke koyar da karatun ramli da hisabi da kuma tafin hannu. Kuma mun bai wasu 'yan uwa ma dama, muka ce mun ba mutum 30 dama za mu musu bincike akan mallakar ruhani, ko mutum ya san jikinsa da jifa, ko ya yanayin taurarinsa, ko in al'amuran mutum sun tsaya, ko mutum zai aure da dai sauransu. Afwan, wannan na kawo shi a babin wannan ne don a fahimta, an gane? To idan mutum yana son bincike mai don ya san yiwuwar abu, misali idan zan mana misali ɗaya ne kawai akan aure. Kana son za ka yi aure, to da farko sai ka yi alwala. Idan ka yi alwala sai ka yi nafila raka'a biyu, ka karanta Fatiha da surar da ya sawwaka. Idan ka sallame sai ka yi miftahul amal, sai ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Idan ka yi haka sai ka ɗauki carbi, daman carbin yana nan, da ka kammala sai ka ajiye carbin, to sai ka damƙi jikin carbin, sai ka kamo kenan. In ka kama jikin carbin ba tare da ka irga ba sai ka fara, idan ka riƙe, in kuma carbin ba a ajiye yake ba, hayin yi shi kawai yanda za a fahimce shi da sauƙi. Idan ka kammala istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100, to sai ka riƙe limam na carbi ɗin, wato ɗan tsinin carbin, sai ka riƙe shi ya dawo carbin yana reto kenan, yana reto, sai ka kai hannunka ka damƙi guri guda. In ka damƙa sai ka fara irgawa, kana irgawa Allahu Muhammad Jibrilu, Allahu Muhammadu Jibrilu, Allahu Muhammadu Jibrilu, da haka da haka har ka zo farkan liman ɗin, wato har ka zagayo a jikin carbin kenan. To misali idan ka zagayo sai ka dagayo kan irgen Allahu ne, to lalle ana maka ishara da cewa wannan aure da za ka yi babu alheri a tattare da shi, saboda idan Allahu ya bo to hani ne, kar ka yi koma menene. Za ka iya yin wurdin nan akan za ka fara kasuwanci, za ka yi duk abin da kake so, za ka iya yin shi, an fahimta? Haka zalika idan kuma ka iso kan Muhammadu, to shi kuma wannan ana maka umurni ne da ka aikata, tabbas akwai alheri a cikinsa. Idan kuma aka samu kan Jibrilu ne, to wannan a jinkirta wannan al'amarin kamar bayan kwana uku, a cikin kwanaki ukun sai a dage musu da addu'a, an fahimta? Saboda me? Saboda a lokacin amsan binciken abun da kake bai soko ba. Yau to wannan shine istikara a taƙaice kenan. Amma hanyar faɗaɗa shi kuma, to shi yasa dama muka ba da dama a wancan kwanakin baya. Na nan an yi wa mutum 15 da jimawa fa, an sake wa mutum 30, don akalla dai an yi ya fi mutum 100 da wani abu duka waɗanda aka yi. To insha Allah rabbi wannan shine hanyar yadda ake istikara, ruwaya daga manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Insha Allah rabbi daga dan uwanku Musa Muhammad Abba Muhaddasa mai lamban waya 090.
31 61 42 01. Kamar yadda a kodayaushe nakan ba da lamban waya saboda wasu kan sauya mana asiran da muke bayarwa.